بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bi nasrillah. Wannan aya tana da alaka da kyau da kyau da wacce ta gabace ta, domin kissan nan na yaƙin nan da kuma wannan galaba da aka samu. Allah ta'ala ce muminai za su yi farin ciki a ran da Romawa suka ci Farisawa yaki. Sai ya ce wannan cin da za su yi na yaki, su wato Romawa za su ci wannan yaƙin ne bi nasrullah, da taimakon Allah, ba da iyawansu ba. Allah shi zai iya musu, Allah shi zai taimaka musu, ya agaza musu, ya tsaya musu, ya taimake su. Bi nasrillah, wannan taimakon daga Allah ne. Shi sa duk lokacin da ka samu wani abin da kake nema, to ka sani daga Allah Tabaraka wa ta'ala ne, ba iyawanka ba. Duk lokacin da kuma ka rasa wani abu da kake nema, ka mai da al'amarin zuwa ga Allah cewa shi ke badawa, sa'annan kuma shi ke hana. Wannan ka'ida ta mai da al'amari ga Allah yana sa mutum ya ƙara ƙarfin imani. Rashin mai da abin ga Allah yana sa imanin mutum ya yi rauni ko ma a rasa shi ga baki ɗaya. Shi sa Allah ta'ala ce wannan taimako da aka samu bi nasrillahi, da taimakon Allah ne. Yansuru man yasha, shi Allah yana taimakon duk wanda ya so. Saboda haka ba wai iyawa wanda aka taimaka ba ne, a'a, kudura ce da iko da Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kaddara, da kuma jin kan bayinsa, duka nashi, kowanne ba mai iya hana shi. Saboda kullum mutum ya dinga neman sauƙi, ya dinga istighfari, yana yawan neman gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda Allah ta'ala ya dubi mutum da rahaman nan tashi, ya yafe wa mutum, ya yi ma mutum ahuwa. Kar ka ga duk girman zunubinka, ka yawaita istighfari da kuma tuba da alkawarin rashin komawa. Saboda idan Allah ta'ala ce zai kawo mutum da duk kowane irin laifi ka yi, to ba mai karɓan ka hannunsa. Shi sa aka kawo irin siffofin guda biyu wanda yake kishiyoyin juna ne. Huwal azizur rahim, shi Allah Tabaraka wa ta'ala mabuwayi ne, sa'an nan mai jin kan bayansa. Shi nasara Allah ke ba mutum. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan mutanen Makka sun musguna masahabbai, sun kashe na kashewa, yayi hijira, Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo mai budin Makka, ya bashi nasara. Inna fatahna laka fatahan mubina, muka ma budi wanda yake mabayyani a fili na nasara akan mutanen Makka. Shi yasa a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa Allah ya saukar da sura nan, a gajeren sura cikin manya-manyan suran Alƙur'ani, Suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Idan kaga nasaran taimakon Allah ya zo maka, to wannan alama ce ta kawo kusan komawa ga Allah tabaraka. Sai ka shagaltu da mene? Yawan istighfari da komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na'am, wa'adallah, wato ainihin alkawari wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yi. Duk alkawarin da Allah ta'ala yi, wayannan alkawaran cikakku ne, babu kokonto a cikinsu. To alkawarin da Allah ta'ala ya yi a wannan sura na wannan kisa shine ya yi alkawarin cewa su Romawa za su yi galaba akan Farisawa. Da aka yi wannan, Allah ta'ala ya wannan alkawari, mushrikan Makka ba su yadda ba, amma sahabban manzon Allah sallam sun yadda. Shi yasa aka yi ƙuri tsakanin Sayyidina Abubakar da Ubay bin Khalaf, da wanda ya yadda da wanda bai yadda ba. To a nan Allah ta'ala ke cewa alkawarin Allah alkawari ne cikakke, Allah mai cika alkawari ne, Allah bai saba alkawarinsa. Wa'adallah la yukhlifu Allah wa'ada, Allah bai saba alkawarin da yi. Tunanin ma kai cewa Allah zai saba wani alkawari zunubi ne babba, bai ma faruwa. Mumini ba zai ma kawo wannan ba a ransa. Allah alkawarin da zai cika, duk alkawarin da ya mana zai cika. Wutan jahannama zai cika ta, alkawari ne. Aljanna za a shiga, alkawari ne. Duk wa'annan alkawarin suna nan kaman an yi su ne.
Kan mutum ya tashi ga bacci ne ya gansu ga sunan sun tabbata. To shi yasa duk abin da Allah ta'ala ya ambata bai riga ya faru ba, musulmi ya yadda kamar sun faru ne. Yadda da wannan ƙarfafa imanin mutum ne, kin yadda da wannan yana iya kai mutum ga kafirci. Sai Allah ta'ala ce Allah bai saba alkawarinsa. Da yawa ana so mutum idan ya yi addu'a ma ya yadda cewa Allah ya bashi, kar ma ka yi kokwanton cewa a'a, ba za a baka ba, sai dai kawai yaushe za a baka baka sani ba, za a musanya maka da wani abin da ya fi wannan baka sani ba, gobe ne za a baka baka sani ba. Su sahabbai suna da wannan yaƙinin saboda Qur'ani ya yi musu tarbiyya akan haka. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Kaga addu'o'i ne aka jero. Bayan kai addu'o'in, nassin Qur'ani ya nuna masu imani sai su ce wa Allah, Allah baya canza alkawarinsa. Kaga ya nemi a mai kaza, a mai kaza, da ƙarshe sai ce Allah baya canza alkawarinsa. Nassin Qur'ani a wannan suran Allah ta'ala ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udiyu amala amilin minkum min dhakarin aw unsa. Allah ta'ala ce bana sai ansa addu'o'in kai tsaye. Duk abin da aka tambaya a wannan ayoyin, Allah ta'ala ya ce fastajaba lahum, sai ansa, saboda suna da yaƙinin za a ba su. Sun ma faɗi, nassin Qur'ani ya tabbatar cewa Allah ba zai canza alkawarinsa ba. Saka idan mutum yana son imanin sai ƙarfafa, duk abin da Allah ta'ala ya faɗa ka tabbata ya ma faru. Duk abin da ka roƙa a wajen Allah, kar ka kawo kokon cewa ba zai baka ba. Allah ba marowaci ba ne. Walakin na aksaran nasi la ya'lamun. Wannan cika alkawarin da mu mun yadda Allah ta'ala baya saba alkawari, mafi yawancin mutane ba su yadda ba. Malaman tafsiri a nan, musamman Tabari, ya ce mushrikai ne ba sa yadda. Shi yasa Ubay bin Khalaf suka yi ƙura da Sayyidina Abubakar radiyallahu, domin shi bai yadda ba. To haka haka mushrikai suke. To a nan tambihin da malamai ke yi shine kar ka siffantu da siffansu, domin siffar rashin yadda da cika alkawarin Allah siffa ce ta mushrikai. Kai kana sallah, kar ka yadda ka siffantu da wannan siffa. Shi yasa Allah ta'ala ce duk da shi in yi alkawari cikakke ne alkawarin, sai ya ce amma da yawa cikin mutane la ya'lamuna, ba sani ba. To waɗanda ba sani din ba su ne mene? Su ne mushrikai. Allah ta'ala ya raba mu da shirka. Na.